Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu kashi na huɗu. Gashin kanta da Fanna ta wanke mata ɗazu da shampo sai seki yake yi ga santsi. Ganin ta tai kamar ita a lokacin da take da irin shekarunta. Bata sake mata cikakken kallo irin na yau ba. Ƙauyancinta ya ɗan fara barin jikinta. A magana ta ne kawai zaka ji shi. Ta daddake ta ɗaka mata duka a cinya. Sa'ada ta zabura ta tashi tana sosa wajen tana mutsitsike ido. Haka kike kwana tsakiyar ƙwallon take saboda baki da hankali? Me yasa baki kashe ba? Sa'ada ta zumburo baki. Ni ban san ana kashewa ba. Daga yau duk sanda zaki kwanta ki dinga kashe fitila mai haske ki bar mara haske. Naga alama ki kidahuma ce. Sa'ada ta kumburo mata kuma bata bata amsa ba. Sannan ta kama kunnenta na dama da kyau ta murɗe. Sa'ada ta saki ƙara dan zafi. Fulani ta ce da ita, idan kika gaya wani a makarantar ku ko wanda za ku tafi tare cewa ke 'yata ce, sai na kabari ya fi ki jin daɗi a gidan nan. Kowa ya tambaye ki wace ce ni a gurin ki, kice ke 'yar ƙanwata ce, baba ki ta mutu. Kin ji ni ko baki ji ba? Hawaye suka fito daga idanun Sa'ada ta ce, na ji. Fulani ta saka mata kunne. Ta juya za ta bar ɗakin ta tsinkayo muryar Sa'ada cikin kuka tana cewa,
amma me yasa kika tsane ni haka? Da har ba kya so a ce ni 'yarki ce. Kawai saboda ni babana talaka ne ba sarki ba?
Wuta ta ɗauke wa Fulani Bilkisu, ta kasa gaba ta kasa baya. Bata taɓa zaton yarinya za ta iya mata wannan tambayar ba. Sa'ada ta yi murmushi mai ciwo tare da share hawayenta da bayan hannunta.
Ki nemo ɗan uwan mahaifina na Damaturu, tunda kin san inda yake. Insha Allahu zan nesanta kaina da ke kamar yadda kike so. Zan koma wajensa.
Bata bata amsawa ta fita daga cikin ɗakin, jikinta yayi matuƙar yin sanyi. Bata zaci yarinyar na da hankalin gane abubuwa har haka ba. A shekarunta 12 ko ta yi mata bayani ba za ta gane ba. Bakin mahaifinta take don talaushinsa ba, sai dan rashin so da kuma zafin auren dole, tunda ita ma 'yar talakawa ce fituk gaba da baya. Idan kuwa da halacci ashe ba za ta manta talauci ba saboda arzikin gidan aure. Da maganganun da Sa'ada ta gasa mata ta kwana a ranar suna gasa mata zuciya. Shi yasa da safe ta ki fitowa balle ta ga tafiyarta. Ba ta so ta ƙara karya mata zuciya. Bata shirya karɓar ta a matsayin 'ya a nan kusa ba. Ba kuma ta tunanin har abada za ta yi, saboda Hashimu ne babanta. Fanna ce ta zo ta tashi Sa'ada ta taimaka mata ta yi wanka, ta ba ta kayan makaranta ta saka. Tana an fitar da kayanta zuwa mota. Tun shiga ta gidan kwana 21, sai yau ta fito ta shaƙi iskar waje, daga iskar fanka sai ta AC. Tana ta wurga ido inda za ta ga Fulani, amma ko motsinta bata ji ba. Ta san kuma bata isa ta shiga mata ɗaki ba tare da umarni ba. Duk da ta ji babu daɗi da abin da ɓacin rai ya kwashe ta ta gaya mata jiya, ta san a matsayinta na uwa, ko mai za ta yi mata bata cancanci wa'annan kalaman daga gare ta ba. Kuka ne ya ƙwace mata, jikinta a sanye ta bayan Fanna suka fita daga cikin sassan Fulani. Kuyangin Fulani na ta kallonta don har sun manta da ita a cikin gidan. Da yake safiya ce ba su haɗu da mutane sosai a hanya ba, sai jefi jefi. Su ma kuma bayan gidan ne da dogarai. Amma matan gidan da 'ya'yansu da kuma jikoki babu ko ɗayansu, kowa yana sassan shi. Har suka isa dalleliyar mota da direba da dogarai biyu ke ciki, ɗaya na mazaunin mai tuƙi, ɗayan kuma a gefensa. Sa'ada bata daina kuka ba har a lokacin. A cikin mota an rubuta Askira Emirates da ruwan gwal. Dogarawa suka buɗe mata gefen hagu ta shiga. Kafin su rufe ƙofar ta kamo hannun Fanna. Idanuwanta da hawaye ta ce, ki ce wa Fulani dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri. Fanna bata san akan me ake bada haƙurin ba. Ta dai lura akwai wani babban al'amari tsakanin uwar gijiyarta da wannan bakauyiyar yarinyar. An raine ta ne a bisa bin umarni babu tambaya. Da haka ta ce, insha Allah zan gaya Fulani saƙonki. Fanna na barin wajen bajimawa Sa'ada ta hango ta kyakkyawar budurwa na tawowa. Ƙarƙashin rakiyar bayi 'yan mata tsararrakinta. Tafiyar ta kawai da ta bambanta da tasa ta sa ta gane ita ce Humairan da Alan Gubro yake cewa za su tafi makaranta tare, wato 'yar autar sarki. Duk da kayan makaranta ne a jikinta irin wanda ke jikin Sa'ade, amma an ɗora wata farar alkeba wata ta sha aiki da zare ruwan gwal mai matuƙar walwali a kai. Dan kafin ta ƙara so dogarawan nan suka buɗe mata ƙofa da azama suna mata kirari, irin wanda 'ya'yan gidan kawai ake yi wa. Ta shiga ɓarin dama yayin da Sa'ade ke ɓarin hagu. Da ta zo bakin ƙofa sai kuyangin da ke bayanta suka zare mata alkyabbar, ta shiga daga ita sai kayan makaranta. Daga haka aka ja sun buleliyar mota a hankali suka soma tafiya. Kuyangin nata basu bar wajen ba sai da motarsa ta hau kan kwalta sosai. Tunda suka mika hanya sosai yarinya take kallon Sa'ade, kallo irin na ƙurilla. Ita kuma tun gaisuwar farko da ta yi mata bata sake ce mata komai ba. Sai ta mai da hankalinta ga kallon hanya suna wuce bishiyu da zazuzzuka kamar walƙiya. Sai da suka cimma garin Chibok ta ce da Sa'ade cikin ƙasaita, me haɗinki da Fulani? Sa'ade ta tuno gargaɗin Fulani, da haka nan da nan ta ce da ita, ni ‘'yar ƙanwata ce, mahaifiyata ta mutu. Gimbiya Humaira ta yi mata kallo irin na shakku. Dan ita dai bata taɓa ganin irin wannan kamar ta kwabo da kwabo ba, irin wannan da ke tsakanin Fulani Bilkisu da yarinyar da ke gefenta.
Kamar kamannin sun zarta na matsayin da ta ambata ɗin, na kasancewa ta 'yar ƙanwa a gare ta. To amma wace hujja gare ta na ƙaryatawa? Tunda ta san bata haifi 'yar a gidansu ba, sai ta ɗauke kai ita ma ta koma kallon titi. A ranta tana faɗin ita san ba za ta iya mu'amala da 'yar kalan dangi ba mai magana ƙauyawa.
El Kalemi College of Islamic Theology makarantar kwalejin kimiyya ce ta addinin Musulunci wadda Larabawan Yemen da Sudan suka buɗe ta a Maiduguri da haɗin gwiwar manyan masu kuɗin jihar Borno. Ita ce makarantar da Sarki Yusuf ke kai 'ya'yansa maza da mata, tun daga kan babbar 'yarsa ya Maira. Sunan sarautar ta kenan a matsayinta na babbar 'ya har zuwa kan auta Humaira. A tsarin makarantar daga Lahadi zuwa Alhamis ne ranakun karatu, Juma'a da Asabar ranakun hutu. Malamin maths na fita, na Alƙur'ani na shiga, na English na fita, na nahawu da fiqh zai shiga, na chemistry na fita, na adab da tarikh zai shiga. Haka dai tsarin makarantar tasu yake, wato kimiyya cakuɗe da ilimin addini tsantsa. Sannan ana gama lessons ƙarfe 3 ake fara islamiyya ga mai son hadda Alƙur'ani zalla. Ita kuma da yamma ake yi zuwa ƙarfe 5 na yamma. Malaman makarantar yawanci Larabawan Sudan ne da Yemen, sai kuma Yarabawa. Maza da mata ba su haɗuwa sam, dan katanga ce ma kekiya a tsakaninsu, sannan kowane ɓangare da gate ɗinsa. Tunda aka kai Sa'ade da Humaira ɗakin kwanan ɗalibai, ‘yan uwansu ɗalibai suke ta kallon su, ba don komai ba sai da irin tsadaddun kayan abincin da ake ta shigo da su katan-katan, ana ta loda su a cikin lokokinsu. A ƙarshe lokokin nasu ma suka kasa ɗauka, sai Humaira ta ce matrons da masu jerawa su tafi da sauran, ta bar musu. Ko kallon Sa'ade ba ta yi ba, don kada a ce tare suke. Amma kayan abincinsu babu bambanci, haka takalmi da jikan makarantarsu, wanda hakan ya tabbatar da 'yan ɗakinsu cewa tare suke. Gadon Humaira na gefen na Sa'ade, da haka ta yi amfani da wannan dama ta mai da ita baiwarta. Komai nata tana daga kwance take sawa ta yi mata, da ko wannan miƙo min wancan, ko kofi za ta yi amfani da shi sai ta sa Sa'ade ta je ta wanke mata. Kuma da yake Sa'adan ta iya kitso, ita take yi mata duk sati. Ba sa yin wanki, iyayensu ke biya a yi musu, shi yasa Sa'ade ta samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Ba don haka ba da har wanki da guga ita za ta dinga yi mata. Girman kai irin na Humaira ya hana ta alaka da mutanen ɗakin. Ita kaɗai take rayuwarta kowa aji, dan bata ga wanda ya isa ta yi mu'amala da shi ba, duk da cewa akwai 'ya'yan masu kuɗi a makarantar. Amma a gurin Humaira idan baka da jinin sarauta a jikinka, to baka isa mutum ba, kuma duk makarantar ita kaɗai ce 'yar sarki. Saɓanin Sa'ado da ta mai da kanta abokiyar kowa a ɗakin nasu. In har bata hidimar Humaira, to zaka same ta a cikin jama'ar ɗakinsa suna hira arziki, gata da kyauta, haka take rabar da kayan abincinta musamman ga wanda ta lura yana da buƙata. Cakuɗuwarta da ɗalibai 'yan uwanta da suka fita wayewa, ya sa ita ma kanta ya soma wayewa. A aji kuma da ita ce koma baya a kowane darasi daga boko har na addini. Sai dai bata barin hakan ya kashe mata gwiwa. Bata cire rai cewa sannu bata hana zuwa ba. Da haka sai ta ci gaba da jajircewa ta ba da himma. Hakan monitan ajin Sarahina Kyari ke yawan gaya mata, wadda tasu ta zo ɗaya sosai, sakamakon yawan tambayar ta abubuwa da Sa'adan take yi idan bata gane ba, ba tare da nuna jin kunya ko kuma girman kai ba. Ba ajin su ɗaya da Humaira ba, kasancewa ita tana JSS3 ne yayin da Sa'ada kuma take JS1. Da haka ta fi jin daɗin rayuwarta a ajin su fiye da ɗakin kwanan su, kasancewar babu Humaira mai takura mata. A natsa take karatunta tare da liƙewa monita da Hina, tana ɗaukar ilimi daga wajenta. Ko malamai sun so yin ƙorafi akan rashin ƙoƙarin Sa'ade, sai su fahimci abin nata daga tushe ne, wato bata samu foundation a makaranta mai kyau ba kamar sauran ɗaliban makarantar. Dan idan suka tambaye ta wace makaranta ta yi, tana gaya musu a ƙauyen Tsanyawa ta fara makaranta, makarantar da mai gari ya sa aka buɗe don a dinga koya wa yara a bacada. Wannan dalilin ne sa malamai suke ɗaga mata ƙafa, musamman da suka lura da yadda take da kishin abin a zuciyarta. Idan aka koya abu bata gane ba har kuka take yi. Duk ƙoƙarin Rahina na koyar da ita ba komai take iya ganewa ba, musamman darasin lissafi. Yara da yawa a makarantarsa sun ɗauka Sa'ada baiwa Humaira ce. Irin 'ya'yan bayi da ake haɗo 'ya'yan sarakai da su su zo makaranta su dinga yi musu hidima, saboda hakan Humairan take nunawa. Sannu sannu ba ta hana zuwa. A hankali kwakwalwar Sa'ada ta soma buɗewa, musamman a hadda Alƙur'ani da English. Rahina ta taka rawar gani akan hakan, don fi sabilillahi take ƙaunar Sa'ada saboda sauƙin kanta. Baban Rahima babban ɗan kasuwa ne a jihar Maiduguri, wanda sunansa ya fice akan sana'arsa ta fata. Wata rana Rahima ta kawo Sa'ada ziyara a ɗakin su, sai ta same ta da kushi a gaban Humaira ta sunkuyar da kai tana ta hawaye. Humaira na ta zazzaga mata faɗa, har tana faɗin dama 'yan kalan dangi basu iya cin arziki ba. Banda haka tun safe ta sa ta ta gyara mata kayanta, amma ta sa kafa ta fice yawon neman suna ba tare da ta mata abin da ta sa ta ba. Su ko Fulani Bilkisu ba wata tsiya bace a wurin su, tunda sun san asalinta. Balle su ya ku bayi da ta kawo su gidan suna cinye arzikin babansu. Ba faɗan da take mata ba ne ya sa ta kuka, da inda sabo ta saba. Ambatan sunan Fulani da ta yi ta zaga ne shine ya tsaya mata a rai, ya ƙona mata zuciya. Fulanin da bata taɓa mata kirki ba.
Amma zuciyarta na mata wani irin so wanda bata taɓa jin sa akan kowa ba har da mahaifinta. Rahima ta kama hannunta ta miƙar da ita suka bar ɗakin. Humaira ta saka masa tsaki tana faɗin, "'Ya'yan matsiyata, gayyar tsiya." A can bayan ɗakin su suka zagaya suka zauna akan wasu duwatsu da ke wajen. Rahima ta ce, "Wadan Allah Humaira, ke bai wata ce? Ko iyayenki bayi ne a gidansu?" Ba ta san me yasa ta yadda da Rahima ba, tun sanda ta fahimci Rahima na tausaya mata tsakani da Allah. Ta girgiza mata kai tare da share hawayen idanta. "Ni ba bai wata bace, ana riƙona ne a gidansu. Kishiyar mamanta ce yar mahaifiyata, a hannunta nake." Rahima ta ce, "Taɓi! Amma shine kike mata bauta tana miki wannan wulaƙancin? Ke ba bai wata ba, iyayenki ba bayansu ba? To wallahi ki kama kanki, ki nuna mata zaman kanki kike yi ba zamanta ba. In ba haka ba wata rana sai ta kai ga taɓa lafiyar jikinki." Da sauri Sa'ada ta girgiza mata kai. "Zan yi mata komai saboda babanta." Rahima ta rasa abin da za ta ce, saboda a yanayin muryarta kaɗai ta fahimci akwai girmamawa da ƙauna ta musamman da take yi wa baban Humaira. Abin da ta faɗa har zuciyarta yake. Wannan ya tabbatar mata Sa'adatu irin mutanen nan ne da ba sa manta alkhairin da wani ya musu komai kankantarsa. An yi jarabawar ƙarshen zango, kamar yadda ake zato, Sa'ada ta ɗauki na biyun ƙarshe, ta yi kuka har ta gode Allah, amma Islamiyya ta ɗan yi ƙoƙari ba laifi, musamman a hadda. Damuwarta yadda za ta ɗauki wannan mummunan sakamakon ta kai wa Alan Guburo, bayan ta yi masa alƙawarin yin ƙoƙari iya iyawarta. Rahima ta ce ta bata namba wani a gidan, za ta kira ta idan sun koma gida. Sa'ada ta ce banda Fulani babu mai waya a sassan su, ita kuma bata san lambar ta ba, ko ta sani ma ba za ta yi karambanin bayarwa ba, dan Fulani za ta iya tsinke mata kunne. A daren ta haɗa musu kayansu da za su tafi da su gida a ƙananan trolleys. Sauran kayan abincin da suka rage Humaira ta sa aka fitar da su aka kai wa matrons. Sa'ada ta yi sallama da 'yan ɗakinsa cike da kewa. A ransa suna faɗin ai gara ta je gida ta huta da wannan bautar da ta sha ta Gimbiya Humaira. Wasu kuma a ransa suka ce wataƙila har a gidan ma irin bautar da take mata kenan. A washe gari kusan su ne na farko da aka zo ɗauka. Suna tsaye ita da Rahima a jikin bishiya suna hira. Humaira na daga gefe akan jijiyar bishiyar tana ta harare-harare, irin da yadda ta saba kallon kowa a wulakance. Zungureriyar mota kira 4Matic baka wulik ta fakin a gefe, da rubutun Askira Emirates baro-baro a jikinta. "Ma'asalam Rahima, an zo ɗaukan mu," cewa Sa'ade. Ta faɗa tana jan trolleys ɗinsu guda biyu da ke gabanta, nata da na Humaira. Rahina ta ɗago tana kallon inda ta nufa. Tun kafin ta ƙarasa dogarawa biyu suka yi suka fito daga cikin mota suka karɓi kayan hannunta. Daga inda Rahima take ta karanta rubutun jikin motar, Askira Emirates. Ashe daga masarauta Askira suke. Nawa wanda Humaira take mata mulkin da ta ga dama. Babansu ya sha basu labarin masarautar Askira da irin ɗimbin arziki da shahada da ta yi a yankin Borno. Da gudu ta ƙarasa ta cimma Sa'ada ta riƙe hannayenta, tana murmushi ta ce da ita, "Ki gaida min Fulani, kuma ina nan ki jira ni, zan baki wani ƙaton mamaki insha Allah." Sa'ada ta yi dariya ta ce, "Fulani za ta ji, ki gaida mama da su Sarina." Rahima na juyowa ta kusa karo da Humaira, da sauri ta bata hanya saboda mugun kallon da ta sakar mata. Tana karasawa dogarin ya buɗe mata gefen dama ta shiga, wato gurin zamanta, sannan ya rufe ƙofar. Shi kuma ya zagaya mazauninsa ya ja motar zuwa gate, inda anan suka cike takardun ɗaukan ɗalibai, sannan aka ba su dama suka wuce daga gate ɗin makarantar. Tun daga ƙofar gida kuyangin Humaira na tsaye suna jiran isowarta. Cikin rakiyarsa suka wuce cikin gida, kowace ta nufi ɓangaren su. Da Fanna ta fara cin karo a bakin ƙofar shiga unguwar Fulani Bilkisu. Da alama jiran karasowarta take yi, tana murmushi ta ce, "Sani da zuwa 'yar gidana, ya hanya ya kuma karatu?" Ta yi magana tana karɓar jakar da ke hannun Sa'ade, wadda Humaira ta hana kuyanginta su ɗaukan mata. Sa'ade ta amsa mata murmushi ɗauke akan fuskarta, suka wuce ciki. Tsakaninta da sauran bayan Fulani sai ido, dan ba a ba su damar alaƙa da juna ba. Fanna kawai aka yadda ta je kusa da ita. Ta kai ta har ɗakinta, sannan ta haɗa mata ruwan wanka. Sa'ade ta yi wanka ta ji daɗin jikinta. Ta sauya kayan makaranta zuwa doguwar riga a tamfa exclusive mai hasken sararin samaniya. Sosai ta yi kyau, farar fata ta yi tas, don wanka da tsafta sun fara kama jikinta. Ita kanta da ta tsaya a jikin madubin dogon yaro ta kalli kanta sai da ta razana. Dan gani ta ƙuruciya ce kawai za ta bambanta ta da Fulani Bilkisu. Ta ga ta ƙara tsayi, hancinta da idanta sun ƙara fitowa dara-dara. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta, ta faɗa a cikin ranta. Sai ta ci abinci ta ƙoshi ta yi sallar da ta kubce mata, sannan ta hau kan gado. Ba a jima ba bacci ya gaba da ita. Cikin baccinta ta ji an ɗala mata duka a cinya. Ta zabura ta miƙe zaune. Fulani ce tsaye akan ta ci gayu kamar mai shirin tafiya gasar sarauniyar kyau. Wa ya ce miki ana bacci bayan la'asar? Ki dahu ma kawai. Sa'ada ta zumburo baki tana mutsutsuka ido. Amma ko sani da zuwa baki mun ba za ki rufe ni da faɗa? Dan Allah Fulani, mene miki ba kya sona? Ta saki kuka hada na shagobar ganin uwa, ba wai na zafin abin da ta yi matan ba. Fulani ta saki baki tana kallon ta.
Dan ita bata ga abin kuka a nan ba, dan kawai ta ce ta daina baccin la'asar. Tsaki dai ta juya tana faɗin, ba a son naki, an ki a soki ɗin, ubanki ne ya ja miki ai. Banda alfarma Askira ma, wallahi baki isa ki zauna min a gida ba. Da matar zan kai ki. Sa'ada ta ida rushewa da kuka. Abin da ciwo a ce mahaifiyarka ce ta buɗe baki tana cewa ba ta son ka, saboda wani laifi da mahaifinka ya mata. Kuma komai ƙazantar laifin uban nata, ai mutuwa ma na kunyar idan ɗa.
Balle in ta tuna uban nata da ake wannan ƙiyayyar ma baya duniyar. Ita Fulani wace iri zuciya gare ta? Duk talaucin sa dai ba za ki kankare cewa shi kika fara aure ba tun daga ni. Sai bayan ta furta kalaman wanda a zahiri a zuciyarta ta niyyar faɗar su, ta yi maza ta toshe bakinta da ta fahimci sun fito fili, amma ina, Fulani Bilkisu ta riga ta ji. Har ta kai ƙofa ga baki ɗaya ta juyo, ta kankance idanuwanta tana kai mata wani irin wawan mari. Sa'ada ta kauce, amma sai da ta samu bayan kunnenta. Dan kunnen da ke kunnenta ya fice ya karce ta a gefen kunnen, wanda ya sa jini ya kwanta a gurin tare da yatsun Fulani Bilkisu. Wannan ta zamo rana ta ƙarshe da zan miki magana ki mayar min, mara kunyar banza, mai mugun hali irin na ubanta. Sa'ada ta saki kuka wurjanjan, Fulani kuma ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice. Tana zuwa falo ta ja ta yi tiris, garin Askirama a zaune yana jiran fitowarta. Ya sauke mata nagartattun idanunsa, ma'abota kalama da ilhama. A hankali ya ce, "Koma ki kira min ita, na jiyo kukanta." Ba ta da damar yi masa musu. Haka ta koma jiki a sanye ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Ki zo, Askirama na kiranki." Ba tare da ta jira me za ta ce ba ta fice ta bar mata ɗakin. Sai da Sa'ada ta fara shiga ban ɗaki ta wanke idanta tukunna, dan dai kawai ta ɓoye wa Askirama cewa ta yi kuka. Amma tana fitowa ta zauna a gefensa, idansa bai sauka akan ko ina ba sai a bayan kunnenta. Ya kamo fuskar ta ya kalli ciwon sosai. A sanye ya ce, "Sa'adatu, ki yi haƙuri kin ji? Ni na gaya miki idan wata rana daban wani ya miki haka sai inda ƙarfi na ya ƙare." Sa'ada ta yi murmushi da yadda idanuwanta sun kumbura, a ranta kuma tana tantama zuwan wannan ranar. Yau ta yarda da gaske Fulani take kin babanta, wanda shine silar nata ƙiyayyar. Amma bata ga laifinta ba. Laifin kanta ta gani da ta kasa tankwara zuciyarta take mayar mata da magana duk sanda ta yi mata, wanda ko kusa bata cancanci hakan daga gare ta ba. Alan Guburo, ka taya ni bata haƙuri dan Allah, ni na bata mata rai. Yayi murmushi ya ce, "Babu komai, ta haƙura. Amma nan gaba ko me za ta yi miki kada ki ji haushinta, sannan kada ki tanka mata. Uwa ta wuce duk inda kike tsammani. Darajarta da matsayinta daban yake da na kowa a wajen Ubangiji. Sai da ya ce a bi ta sau uku, sannan ya ce abu uba. Ina fatan kin fahimce ni." Ta gyaɗa masa kai, hawayen nadama suka zubo a idanuwanta. A sanyaye ta ɗago ta dubi Fulani, amma sai Fulani ta kauda kanta, idanta yayi jawur. Ko kusa bata yi nadama ciwon da ta ji mata ba, dan ta so a ce ma ya fi haka tunda ita ba ta da kunya.
Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.